Bayan zama da muka yi ko a baya, a jawabaina na baya, zama da aka ringa yi na tsaya a matsaya ɗaya a wajen harkar biyan kuɗaɗen rent na haya da ake biyan hukuma. To alhamdulillah, yau wannan rana mun gayyaci dukkanin shugabannin ƙungiyoyin da suke cikin kasuwar Sabon Gari, duk gaba ɗayansu sun zo mun zauna, kuma alhamdulillah mun gabatar musu da duk gyare-gyaren da aka yi, kuma a fuskokinsu da bayanan da suka ringa yi da tambayoyin da suka ringa yi sun amince da wannan tsari.
Yanzu kamar wane lokaci aka tsayar da cewa 'yan kasuwa za su fara biyan wannan ragi da aka yi musu?
Yanzu za su fara biya, za mu fara ba su tela daga Litinin zuwa Talata.
Akwai wani tsari da 'yan kasuwa za su ji daɗi kuma su yi na'am da shi wajen tattara wannan kuɗi?
Eh, tsarin da muka ba su shine su kamar ƙungiyoyi mun gaya musu za mu ba su tela, za su hoɓɓasa wajen su ga an biya, kuma duk yanda aka zo aka yi wannan, tunda dama shi kuɗin hukumar ƙarshe dai gurin 'yan kasuwan zai dawo. Akwai gyare-gyare da za a yi na kasuwa, fitilu, tsaro, harkar shara, harkar kula da tsaftar muhalli na kasuwar da yashin gudanar ruwa da an yi shekaru ba a yi ba, da haskaka kasuwar da fitilu.
Mai girma MD, wani zai yi mamakin cewa an daɗe ana kai ruwa rana dangane da tsakanin 'yan kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi da hukumar gudanarwa. Amma ga shi lokaci kalilan an riga an sami wannan maslaha. Wai menene sirrin ita?
Wallahi sirrin kawai mai girma gwamna ne, Injiniya Abba Kabir Yusuf, saboda Allah ya dube shi ya zo da zuciya mai kyau. Ka san in shugaba zuciyarsa mai kyau ce, to su ma wanda i ba wa mukamai sai kaga suna kwatanta abin da yake yi na gaskiya. Wannan shine sirrin, ya zo da tausayawa al'umma. Kuma ko ba a kasuwa ba, yadda yake faruwa harkar lafiya, harkar ilimi, harkar tituna da shauran abubuwa, gashi nan duk wanda yake garin nan ko makaho ne ya san mai girma gwamna yana ba da gudunmawar da a baya ba a yi ba.
Na dawo da maganar baya MD, akwai watakila iya cewa tsarin adashin gata dangane da biyan shi wannan kuɗaɗe, la'akari da yadda aka kwashe lokuta da dama ba a biya kuɗi ba, ko ku a iya biya lokaci ɗaya kacokan?
To ai shi abin da yake faruwa, idan mutum biyan kacokan zai fi wa mutum. In ya biya kacokan ai nauyi ne, ka sauke nauyinka, ko ba haka ba? So in mutum ya biya ya sauke wa kansa nauyi, kuma biya ɗin kacokan ɗin tunda ai ɗan ƙarin kaɗan ne ba shi da yawa. Kuma na san in Allah yadda wa mutane za su iya biya ba tare da an sha wahala ba, tunda ƙarin da aka yi a baya ma yanke shi aka yi da kaso mafi yawan gaske abin da aka rage. Tunda abin da yake an tafi wajen 250,000 a biya da 30,000, kaga kuwa alhamdulillah ai an samu sauƙi.
Akwai zaɓin da mutum za a bashi kenan idan ya tashi biya kenan, ba misali in zai iya biya lokaci ɗaya ko kuma za a iya raba masa?
Saboda sauƙaƙawa, yanzu misali, yanzu wannan shekara kaga muna cikin ta ta kusa ƙarewa 2023. Yanzu mutum zai iya biyan 2023 da 2022. In ya biya, in iso baɗi kuma in Allah ya sa muna raye, sai ya biya 24 da 21. Shikenan kaga ya ringa, tun da dama bashin na shekara 2 ne. In ka ce uku ai har wannan da muke ciki, amma bashin dama na shekara 2 ne wancan.
Babu abin da za mu ce da Allah sai godiya alhamdulillah wajen shekara 3. Saɓanin abubuwa da ta faruwa akan hukuma da 'yan kasuwa wanda ba a samu fahimta ba da daidaito saboda al'amura da suka sami kanmu a ciki. To alhamdulillah, wannan jagorancin na mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya turo mana jagoranci ɗan kasuwanmu mai buɗewa da rufewa, Abdulkadir Biyu Hussein, shine MD kasuwar Sabon Gari a yanzu, wanda muka zauna da shi muka samu daidaito a matsayin mai girma gwamna da ya so yana so a zauna lafiya a kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi, domin a sami kowa ya ji daɗin abin da ake so a yi, domin gwamnati ta al'umma ce, al'umma na gwamnati. To alhamdulillah an samu daidaitawa tsakanin 'yan kasuwa da dattijan kasuwa da elders kenan da kuma gamayyar ƙungiyoyin kasuwar Muhammadu Abubakar Rimi a bisa yarjejeniyar da aka samu da cimma matsaya da aka yi.
Wanda a sahalewar mai girma gwamna ya ba da umarnin cewa duk abin da aka 'yan kasuwa ya cancanta da su biya, su biya.